Na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji shekara guda kenan da matashiya Bakurdiya Mahsa Amini ta rasu a hannun jami'an Hisba a ƙasar Iran. Kusan mako guda kuma da mummuniyar ambaliyar ruwa ta faɗa a Libya, sai dai har yanzu ba isa inda lamarin ya fi muni ba. Masana kuwa a fannin siyasa a Najeriya sun ce dalilai da dama ne ke janyowa ana yi wa matasan ƙasar kafa ungulu a cikin siyasar.
Masu kuɗi su suke siyasa, su kuma samari ba su da kuɗi, masu kai ƙoƙari sai a hana su shiga ko kuma a nuna musu dai an fi su ƙarfi, an fi su kuɗi, an fi su komi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar manoma a Najeriya ta ce matakin samar da rumbun adana bayanai da ma'aikatan noma ke shirin yi kan abin da kowace jiha ke nomawa faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
An jima ana fatan a irin wannan tsarin wanda shine zai nuna jiha kaza ga abin da ake nomawa, kuma masu zuba hannun jari sai su gane cewa ga abin da ake samu a wuri kaza, ga abin da ake samu a wuri kaza. Saboda haka wannan tsari ne mai kyau, muna maraba da shi.
Za kuma mu je jihar Bauchin Najeriya inda aka kuɓutar da wasu da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. An tsaurara matakan tsaro a Iran domin hana masu zanga-zangar tunawa da matashiyar nan Bakurdiya 'yar Iran Mahsa Amini, wadda ta rasu a hannun jami'an Hisba shekara ɗaya da ta gabata. Ta da yanke jiki ta faɗi ne bayan 'yan Hisban da ke tsare da ita sun gana mata azaba kan laifin ƙin ɗaura ɗan kwali a bainar jama'a a ƙasar da ke ɗaukar mataki mai tsauri ga duk macen da ta aikata hakan.
Over the past few weeks, the authorities, clearly nervous about this anniversary, women
Wakilar BBC ta ce sama da makonni 3 kenan da hukumomi ke damuwa kan wannan rana, mata a ƙasar sun ci gaba da yawo babu dan kwali domin nuna kin amincewa da matakin hukumomin na ƙasar. Rasuwar Mahsa Amini a bara da ta janyo 'yan ƙasar shafe watanni ana zanga-zanga wanda 'yan sanda suka murƙushe. Kusan mako guda kenan da birnin Darna da ke gabar teku a ƙasar Libya ya fuskanci ambaliyar ruwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske da ba taɓa ganin irin ta ba. Sai dai har yanzu babu tallafin a zo a gani daga ƙasashen ƙetare da ya isa ga waɗanda ke tsananin buƙatar taimakon. Tawagar BBC da ta isa birnin Darna da ambaliya ta ɗaiɗaita sun ce babu wutar lantarki, mutane kuma na amfani da hannu da kayan aikin gargajiya da na zamani duk da ƙoƙarin gano gawar 'yan uwan nasu. Mai magana da yawun sojin ƙasar kuma Ahmad Almismari, wanda ke cikin masu aikin, ya ce lalacewar da hanyoyi suka yi na tarnaƙi a isa yankunan.
نظرا لكثافة الأمطار وغزارة الأمطار.
Due to the intensity and abundance of the
Ya ce saboda munin da ambaliya ta yi, ruwa ya shafe hanyoyi da karya gadoji, hanyoyi bi ta ƙasa ma duk sun lalace yadda babu hanyar isa yankunan da abin ya fi muni. A ɓangare guda kuma ana ganin gwamnatoci biyu da ke mulkin Libya su ma sun ƙara ta'azzara halin da ake ciki. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un sun gana da ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu can a birnin Vladivostok wato da ke ƙasar ta Rasha. An dai kewaya da Mr. Kim ɗin wurin da Rashar ke jibge makamai masu linzami da kuma wasu manyan jiragen yaƙi uku masu lamba Tu-160 da Tu wato 95 da kuma Tu-22M3 waɗanda ake ajiye da su a sansanin sojin Rasha na musamman da ke Kenevich. A ranar Laraba ne kuma shugaban ya gana da takwaransa na Rashar Vladimir Putin, inda ya alkawarin taimakawa Koriya ta Arewar kan batutuwan da suka shafi horon soji da sauransu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tasa ƙeyar ɗan ƙasar kuma mai safarar muggan ƙwayoyin nan ɗan Mexico wato Joaquin El Chapo Guzman, wanda ake tsare da shi a kurkuku, zuwa Amurka domin ya fuskanci hukunci. Sanarwar da Attorney General na Amurka ya fitar Merrick Garland ya ce wato ta ce ta so ƙeyar wato sanarwar ta ce ta so ƙeyar Ovidio Guzman Lopez Amurka ɗaya ne daga cikin matakan da ƙasar ke ɗauka domin kawo ƙarshen ƙungiyar masu safarar ƙwaya ta Sinaloa da ke Mexico. An da yanke wa tsohon shugaban ƙungiyar Sinaloa wato Guzman ɗaurin rai da rai da ake tsare da shi a gidan kasan jihar Amurka mai cike da tsaro. Sai dai kuma a ranar Laraba da ta wuce aka saki mai ɗakinsa Emma Corral daga gidan kasan jihar Florida wato California da ake tsare da ita.
Gwamnatin soji a Burkina Faso ta baiwa ƙaramin jakadan Faransa a ƙasar da sauran ma'aikatan diflomasiyyar Faransar wa'adin mako 2 su fice daga Burkina Fason. Gwamnatin ta zargi Emmanuel Paquet da aikata ba daidai ba, kuma ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana matakin da abin takaici. Har wa yau kuma Burkina Faso ta kuma sanar da kawo ƙarshen duk wata hulɗar soji tsakaninta da Faransa. Dangantaka dai tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Burkina Faso a shekarar da ta gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Libya. Kusan mako guda kenan da gabashin ƙasar ya fuskanci ambaliyar ruwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske da ba a taɓa ganin irin ta ba. Sai dai har yanzu babu tallafin a zo a gani daga ƙasashen ƙetare da ya isa ga waɗanda ke tsananin buƙatar taimakon. Tawagar BBC da ta isa birnin Darna da ambaliya ta ɗaiɗaita sun ce babu wutar lantarki, mutane kuma na amfani da hannu da kayan aikin gargajiya har da na zamani domin duk ƙoƙarin gano gawar 'yan uwan nasu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Tawagar BBC da ke garin Darna ta ce kawo yanzu ƙungiyoyin agaji ba su isa garin ba. 'Yan jarida sun ga yadda ake gudanar da ayyukan ceto a tsakiyar garin, inda ma'aikatan ceto da ma'aikatan motar ɗaukar marasa lafiya da masu bincike ke aikin tantance waɗanda suka rasa rayukansu. Amma babu wata babbar alama ta manyan ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje. Ko da yake mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Red Cross, Tommaso Della Longa, ya ce suna fuskantar ƙalubale wajen kai kayan agaji a yankunan da ambaliyar ruwa ta shafa sakamakon hanyoyi da layukan sadarwa da suka lallace. Sai dai ana ganin jinkirin da ake fuskanta na da nasaba da rikicin siyasar ƙasar, inda gwamnatoci biyu da ke gaba da juna ke mulki, wato ɗaya a birnin Tripoli da kuma Benghazi. Mai magana da yawun gwamnatin Benghazi a gabashin Libyan ya musanta zargin da ake akan cewa mutane da dama sun rasa rayukansu ne saboda an faɗa musu cewa su zauna a cikin gidajensu. Ya ce sojoji sun gargaɗi mutane da su fice daga gidajensu, amma wasu daga cikinsu ba su ɗauki kiran da muhimmanci ba.
What happened in Derna, what I heard, and they said we tried
Ya ce abin da ya faru a Darna, kamar yadda na ji, shine cewa a lokacin da sojoji suka zo, sun faɗa wa mutane cewa su fita daga gidajensu su koma saman tsaunuka. Akwai mutane da dama da suka yi haka, amma abin takaici shine an samu wasu da suka nuna shakku. Sai dai ana ci gaba da samun bayanai masu karo da juna game da adadin waɗanda suka rasa rayukansu, inda ake cewa adadin ya kai 6,000 zuwa 11,000. Akwai kuma bayanan da ke cewa dubbai ne suka ɓace. Magajin garin na Derna ya ce adadin zai iya kaiwa 20,000. Hukumar kula da ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai gawaki da dama da kuma waɗanda suka tsira a ƙarƙashin baraguzai. A don haka zai ɗauki lokaci kafin a san haƙiƙanin adadin waɗanda suka rasa rayukansu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bari shirin namu ya nufi Najeriya, inda manoma a ƙasar suka yaba da matakin da ma'aikatar noma ta tarayya ta ɗauka na ƙaddamar da wani rumbun bayani akan noma da nufin inganta samar da abinci. A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne dai gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da rumbun bayanan wanda zai ƙunshi bayanai akan ire-iren ƙasa da abubuwan da ake nomawa da kuma 'yan kasuwan da suka jibance su. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN ta ce yunkurin da ma'aikatar noma ta tarayya ta yi na ƙaddamar da rumbun bayanan zai taimaka wajen inganta harkar noma da kasuwancin kayan abinci a Najeriya. Ƙungiyar ta ce matakin ya dace musamman ma a wannan lokaci da ake tunkarar kaka ta noman damina da kuma shirin fara noman rani. Alhaji Muhammad Magaji Baffa Ibrahim shine sakataren yada labarai na ƙungiyar manoma ta ƙasa.
Wannan tsari abu ne mai kyau wanda an jima ana fatan a yi irin wannan tsarin, wanda shine zai nuna cewan jiha kaza ga abin da ake nomawa, za a samu alheri a ciki, sannan kuma masu zuba hannun jari sai su gane cewa ga abin da ake samu a wuri kaza, ga abin da ake samu a wuri kaza. Saboda haka wannan tsari ne mai kyau, muna maraba da shi. Tun shekarun baya ana da irin wannan bayanan daidai gwargwado, amma ba a fito an tsara su a tsare, wato ya zama an bayyana su a fili, su masu zuba hannun jari su ji Su gani su gane cewa abu kaza ne kake da shi a Gombe, abu kaza ne za a iya samu a Kwara, abu kaza ne za a iya samun sa a Kano ko Jigawa ko wuri kaza. To fitowa da shi a fili kuma ya zama daga bakin shi minista, mai girma minista da kansa, shine kuma babban abin da zai amfani al'umma.
Duk da cewa tattara bayanai da alƙaluma ba ƙaramin aiki ba ne, musamman ma akan noma a ƙasa irin Najeriya mai jihohi 36 da kuma Abuja babban birnin ƙasar. Amma Alhaji Muhammad Baffa Magaji Ibrahim ya ce haɗa bayanan ba zai wahalar ba, saboda mafi yawan jihohin dama can suna da nasu bayanan a hannu. Kuma wannan rumbun bayanan zai taimaka wajen dunkula harkar noma a wuri guda, saɓanin yadda ake tafiya a baya inda kusan kowace jiha da inda ta sa a gaba.
Bai tsammanin zai ba da wahala ba, fitowa da shi a fili din zai ba da ƙofa su jihohi, kowace jiha ka taɓa za ka samu tana sane da iya abin da take da shi, kuma wannan ya ba su ƙarin ƙarfin gwiwa. Saboda haka wannan ɗin shine abin da zai ƙara haɗa kai da su na jihohin da na tarayya, wanda kuma babban matsalar dama da ake samu shine rashin jiha taiki'in, wato abin da gwamnati tarayya take yi ya zama jiha ma ta shiga ciki ya saitu. To wannan ya cikin matsalolin da ake samu a baya, amma in aka samu abin da aka ɗauko a tarayya shine jiha za ta ɗauka, ko abin da ke jiha shine tarayya suka haɗa kai za su yi, to wannan shine zai taimaki manoma da dukkan al'umma gaba ɗaya.
A ranar Alhamis ɗin da ta wuce ne, ministan aikin gona Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ya kaddamar da rumbun bayanan, inda ya ce zai taimaka wajen samar da bayanai ga masu sha'awar zuba jari na gida da wajen ƙasar da su kansu manoma wajen inganta harkar kasuwancin amfanin da suke samarwa. Ga mahukunta da ƙungiyoyi kuma, ministan ya ce bayanan za su taimaka musu wajen yin tsare-tsare masu fa'ida, tunda za su samu gangariyar bayanai daga tushe da za a iya dogaro da su. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To daga ƙoƙarin samar da abinci a Najeriya sai kuma wani ƙoƙarin da aka yi na kuɓutar da mutane, inda aka sami nasarar kuɓutar da mutanen nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ranar Alhamis a ƙauyen Gujunduguri da ke yankin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi. Mutane dai da adadinsu ya kai 30 sun samu 'yancinsu ne bayan wani samaman haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan banga wanda ya kai ga fafatawa da 'yan bindigar. Cindo Muhammadu wato Gudun Gujiri na cikin waɗanda aka ceto 'yan uwansu, kuma ya shaida Zubair Ahmad Kasarawa yadda ya ji.
Gaskiya iya mutanen da aka tafi da su ba guda ɗaya wanda aka bar shi a baya, duk an kwato su an dawo da su. Mu tun da muke jin kidnapping aka je aka kwato su gaba ɗaya aka dawo da su ba sai yawa gari.
To wace hanya aka bi? Kun biya wasu kuɗi ne don ganin cewa an sako 'yan uwan naku?
A'a, ko kobo ɗaya, ko kobo ɗaya. Zallan jami'an tsaro ne kawai suka shiga da 'yan banga suka je su kawai suka tarbe su. Kuma ga yanzu ga jama'a daga nan abin da ya kama har Sabon Jirgin mutane ne, saboda mun je mun tarbe su a can inda aka fito da su yanzu.
Babu wani abu da ya faru ga lafiyar su waɗannan mutanen da aka kubuto?
A'a, wanda aka kubuto ba wanda ya samu rauni ko guda ɗaya.
'Yan uwanka nawa ne a cikin waɗanda 'yan bindigar suka ɗauke?
Ɗan wani na su huɗu ne a cikin, amma mutane sun kai 30 da wani abu.
Eh, adadin jama'ar da kenan aka yi garkuwa da su tun na farko.
Eh, wanda aka yi garkuwa da su.
Ya jama'ar suke, mata ne da maza ko kuma akwai ƙananan yara a tattare da su?
Akwai ƙananan yara, akwai mata, akwai maza.
Ko za ka yi mana ƙarin bayanin tun asali me ya ma faru har aka kai ga yin garkuwa da su?
To tun farko dama muna fama da wannan tashin tashina na yankin nasu a nan wannan yankin Yankari, jihar Bauchi, karamar hukumar Alkaleri. Yankin nasu sun zo muna fama da su. Kuma abin da ke faruwa wannan karon kuma she suka tare hanya wanda suka ci kasuwar Mararraba, suka tare motoci da masu babura suka tafi da su.
A yanzu kamar su waye suka ɗauki alhakin ganin cewa sun tabbatar da cewa har an kai ga samun wannan nasara ta kubuto da 'yan uwanku?
To a gaskiyar magana akwai taimakon gwamnati a ciki, gwamnatin jiha. Akwai kuma shugabannin 'yan banga na kasan nan duk sun haɗu nan. Akwai kuma taimakon jama'an gari ma su ma sun taimaka. Akwai kuma addu'a na malamai na kasan nan wanda aka yi ranar Juma'a. Kowane masallaci an yi wannan addu'a.
Cindo Muhammadu Gudun wato Gujun Duguri kenan, ɗaya daga cikin mutanen da aka ceto 'yan uwansu daga hannun 'yan bindiga a yankin ƙaramar hukumar Alkaleri ta jihar Bauchi a Najeriya. To da haka yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Kanon Najeriya da Yamai a jamhuriyar Nijar da kuma Injamena a ƙasar Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi.
A farkon shirin kun ji dai cewa an tsaurara matakan tsaro a ƙasar Iran shekara guda da kashe matashiya Mahsa Amini. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Akan ce yara su ne manyan gobe, kuma wannan ne yasa burin kowace al'umma shine ta gina matasa a fannoni daban-daban na rayuwa domin su kasance manyan na gobe. Sai dai a fannin mulki, musamman ma dai a ƙasashen nahiyar Afirka ciki har da Najeriya, za a iya cewa an samu akasi. Shi me ke kawo cikas ga matasa a harkar siyasa? Kuma ta wace hanya za a shawo kan lamarin? A filin na Gane Mini Hanya na yau, Ibrahim Isa ya tattauna da Farfesa Jibrin Ibrahim, masani akan siyasa a nahiyar Afirka wato ta yamma. Kuma malamin ya fara ne da bayani akan fa'idar shigar da matasa a cikin harkar mulki.
In ka duba kusan dukkan ƙasashenmu na Afirka, samari su suka fi yawa, kuma su suke da matsala. Za su yi karatu ba za su samu aiki ba. Wayanda ba su yi karatun su ma ba sa samun aiki. Jari su shiga sana'a matsala ne. Dalilin da ya sa ake samun irin wannan ba wani wanda ya kula da su shine bayan da suke shiga su yi magana a saurare su. Domin siyasanmu sai ta canza, masu kuɗi su suke siyasa, su kuma samari ba su da kuɗi, domin haka ba sa iya shiga. Ma su kai ƙoƙari sai a hana su shiga, ko kuma a nuna musu dai an fi su ƙarfi, an fi su kuɗi, an fi su komi, domin haka ba wanda zai saurare su. Domin haka in suka ce yanzu za a ringa buɗe ƙofofi ta wanda samari za su ringa samun dama su shiga siyasa, a yi takara da su, kaga in suka ci zaɓen nan, su kuma sai su fara samun dama su ce ga fa abin da mu ya dame mu.
Kana nufin su matasa za su fi samun damar faɗar matsalar da ke damunsu da kuma matakila ma kawo hanyoyin da za a magance su.
Eh, abin da nake nufi kenan, domin su matasan yanzu ba su da wani wuri wanda za su yi magana a saurare su. Aka ce in mutum baya kan tebur ɗin da ake tattaunawa, to ba za a yi da shi ba, za a manta da shi. Yanzu manta da su ake yi, shi sa kake gani da wahala a samu matashi wanda zai ci gaba a siyasa.
To amma a misali Najeriya, a matakin jam'iyyu za ka ga suna rangwame haka na su kuɗin tikitin tsayawa takara da kuma sassautawa akan wasu ƙa'idoji haka. Misali don ba matasa da mata damar su ma su shiga a dama da su. Ba ka ganin kamar an riga an yi wa matasa gata?
A baka an musu gata, amma aka zo wurin aiwatawa sai ka ga kaman an zo party primary matasa za su samu su yi takara. Amma in aka zo wurin taron, tunda kowa yana amfani ne da kuɗi, su ba su wannan kuɗin, samun ƙuri'an na musu wuya. Domin haka ana nuna kamar ana ba su dama ne, amma gaskiyan maganan ba a ba su dama, domin in ba su da ƙarfin yin siyasa yadda ake yin ta a ƙasar nan, to ba inda za su je. Matsalan shine dole ne mu canza siyasa na kuɗi. Siyasa ya kamata a ce batun ra'ayi ne, batun abin da kai kake so ka yi wa jama'a, su kuma jama'a su duba duk waɗanda suke takara su zaɓi wanda suke so. To a ƙasar nan ba haka take ba.
To amma ta yaya za a sauya wannan idan ana maganar komai ya riga ya koma ga hannun waɗanda suke da sukuni?
In ka duba jam'iyyun siyasa, mutane da yawa kamar a unguwa ba membobi ba ne. Za su yi zaɓe, kuma in sun zo zaɓen ma akwai wani wanda suke bi domin kamar shi ne mai gidansu. Ba wai suna zaɓe ne kan ra'ayinsu ba.
ko kuma kan abin da suka ga ya kamata.
Irin masu ƙarfin faɗa a ji haka tsakanin al'umma kenan.
Ƙwarai da gaske, in irin wannan mutanen suka fara fitowa suka yi wa jama'a bayani cewa batun ubangidan siyasa abu ne da ya kamata a daina. A buɗe siyasa, kowa ya yi rajista ya shiga. Kuma in mutane da yawa sun yi rajista sun shiga, aka zo zaɓe, wasu suka zo suka nuna kuɗi, sai mutane su fita daga wannan jam'iyyar su shiga wata wanda ita za ta buɗe musu ƙofa su shiga a yi abin da ya kamata.
Wato dai kana nufin ita al'umma ce za ta iya kawo wa kanta sauyi. To amma kuma ana kukan cewar mafi yawa tsakanin al'umma, ko don saboda talauci ko wasu buƙatu haka na karan kai, sai ka ga ba a cika karkata ga su jagorori masu nagarta har ma a rungumo irin waɗannan matasa ba, sai a karkata kawai wajen samun biyan buƙata haka ta nan take.
Za ka iya tunawa da jamhuriya ta farko, ai talaucin lokacin nan ya ma wuce na yanzu. Amma in ka duba tarihin jam'iyyun na wannan lokacin, kamar NPC, kamar NEPU da sauransu, za ka ga unguwa-unguwa mutane za su shiga. Kowane mako za a yi taro, a tara kuɗi taro sisi, da wannan kuɗin ake ayyukan jam'iyya. Domin haka jam'iyyun nan suna hannun jama'a ne. Shi sa za ka ga shugabannin da ake zaɓa suna da inganci. To wannan ne ya canza. Yanzu sai a ce Ubangida ya samo katin fati, sai ya kira yaransu ya raba musu, ya ba da umarni ga abin da za ku yi ran da na ce ku yi. Domin haka ba a da ta cewa. To me yasa aka ci gaba da irin wannan halin? Dalili shine akwai ɗabi'u na Hausawa misali, cewa ana son mutum mai gaskiya, mutum wanda kowa ya san abin da ya faɗa, abin da yake nufi kenan. Wayannan mutanen su ne kowa ke kallo a kan shugabanni a unguwannin da suke.
Wato kowa ya san mutane dai masu nagarta.
Yawwa, to su wayannan mutanen yanzu ya kamata su fara fitowa, su fara canza siyasa, su ce tun da mun san wayannan jam'iyyun duk ɓarayi ne ko wanda suka samu kuɗi ta wata karkatacciyar hanya, mu kafa sababbin jam'iyyunmu wanda za a bi gaskiya, za a bi abin da ya kamata. To in aka fara haka sai ka ga za a fara samun canji.
Sai ka ga galibi irin waɗannan mutanen kirki da kake faɗa akasari suna ma janyewa, suna gudun shiga harkar mulki. Wane ne to zai fara tada irin wannan guguwar sauyi?
Eh, suna gudun siyasa domin ba sa son wulakanci. Kuma gaskiyan magana, in suka shiga jam'iyyun nan na yanzu za a nuna musu wulakanci. To ni abin da nake cewa, to ba su sai su kafa jam'iyya ba wanda ba za a nuna irin wannan halayen ba marasa kyau.
Wato ba sai sun koma ƙarƙashin wasu da ake ganin su ne suka zama tsohuwar ƙaya ba.
Yauwa, wannan tunanin ya kamata mu fara yi. Don yanzu gaskiya siyasar Najeriya siyasa ce ta kuɗi, kuma ba wanda ya damu da ra'ayi ko manufa ko kuma aiki da za a yi wa talakawa ko kuma matasa. Duk ba abin da ya dame su ba kenan. Kowa na so ya saci nashi ne ya gaba. Kowa yana tunanin kansa da iyalinsa. Dole mu canza wannan.
Da ka taɓo wannan batu na kuɗi, wasu suna ganin Najeriya ta rungumi tsari na demokaradiyya haka irin ta Amurka, amma kuma an gwada an gwada kamar maganin nan ya ƙi ci. Wasu na ganin ko lokaci ya yi ma a daɗa karkata ga tsari irin na federaliya domin rage ɗawainiya haka da ke cikin harkar demokaradiyya da kuma mulkin al'umma. Menene naka ra'ayin?
Duk an canza kawai ba wani canji da za a samu in ba Jama'a sun fara canza yadda suke kallon siyasa ba. Su fara cewa siyasa fa mu ne za mu yi. Siyasa mutanenmu ne muke so su shigo su yi abin da ya kamata. Kada a ci gaba da bin wayannan mutanen, su sun yi nisa a halayensu, ba za su iya canza ba yanzu. Domin haka mu sai mu canza yadda muke yin siyasa. In kuma mutane suka fahimci cewa yanzu ana so a fara siyasa ne gaskiya, sai a fara samun canji da ake buƙata.
To amma kana ganin rungumar federaliya za ta rage kuɗi haka da ake kashewa akan harkar demokaradiyya in an kwatanta da tsarin presidential na Amurka?
Eh, yanzu dai ban ga wani canji da za ta kawo ba, domin ba wai batun irin presidential ɗin da muke yi ba ne. Batun yadda ake siyasa ne kanta. A yanzu a America, ai ba iyayen gida da za su ce wa 'yan fati lallai ga wanda za ku zaɓa, ga wani abu zan baka, ka je ka zaɓi wanda na ce. Ana haka ne? Ba a yi. Domin haka ba wai irin system ɗin ba ne. Gaskiyar magana shine yadda ake siyasa ne ya kamata mu canza.
Wasu na gani kamar Najeriya ba ta buƙatar zaurukan majalisa biyun nan, a ce ga majalisar wakilai ga kuma majalisar dattawa ga kuma zubin majalisun dokoki haka a matakin jihohi. Wataƙila in an rungumi federaliya abin ya yi sauƙi.
Ni ban yarda da wannan ba. Duk Najeriya babban ƙasa ce da jihohi 36 da mutane kala-kala. Domin haka majalisa guda biyu ba wani aibu ba ne. Eh, in an rage watakila za a ɗan rage kuɗin da ake kashewa, amma nan ɗin ma ba za a samu wani raguwa wanda zai canza wani abu ba. Tun da aka fara wannan jamhuriya ta huɗu, kowace zaɓe da aka yi, canjin da ake samu, buƙatan kuɗi a yi takara yana ta sama-sama.
Kama tuna min da dalage-dalage da aka yi.
Eh, irin kuɗaɗen da ake kashewa, wannan ne aibun, wannan ne ya kamata mu canza. Ba batun system daga baya a tattauna, amma a fara samun canji wanda zai nuna ma wayannan 'yan siyasa cewa mutane fa sun gane abin da suke yi kuma ba su yarda da abin da suke yi ba, kuma za su fara jawo canji da kansu, ba wai canji wanda shugabannin yanzu ne za su kawo musu ba. To in aka fara wannan, watakila wannan manufan ma kawai zai fara girgiza su, a fara samun canji.
Idan ka duba yadda demokradiyyar nan ke tafiya a Najeriya da kuma kurakuran nan a baya, ka ji ana ai jaririya jaririyar rarrafe take. Shin anya kana ganin za a samu irin wannan sauyi da ake fata nan kurkusa?
Eh, zai ɗan ɗauke mu lokaci. Kamar ni abin da nake cewa abu ne wanda zai ɗauki shekara 5 zuwa 10 kamun a fara ganin canjin da ake so a gani. Shekara 24 yanzu kenan ake demokradiyyar nan, kuma kowace shekara daɗa lalacewa take. Domin haka canjin da ake so shine kawai a canza yadda ake siyasan kanta, ba wai batun tsari ba.
Farfesa Jibrin Ibrahim kenan, masani akan siyasa a shiyar Afirka ta Yamma, a filin Gane Mini Hanya. To kafin mi sallama, idan kuka je shafinmu na intanet mun wallafa sabbin labarai, akwai ƙarin bayani kan an ceto mutane 30 da aka yi garkuwa da su a jihar Bauchin Najeriya. Akwai kuma abubuwan da za su sa auren ku yayi ƙarko, da kuma sai da iyayena suka biya dubban daloli kafin a ceto ni daga matattu. Mun kuma wallafa labarin wasanni. To iya bakin shirin kenan, amma nan da minti 30 za mu sake dawo akan mita 21 da 25 da mita 31. Kada ku manta za ku iya sauraron mata intanet a bbchausa.com. A madadin Raliya Zubairu wadda ta haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.